Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka.
Barka dai. An lafiya?
Ai, ko muna
Yake take uzurka ayyukan kisan mutane yawa.
Wallahi muna ta ayyuka. Wallahi kana nan kenan majalisa.
Wallahi majalisa ba kowa daga ni sai bai ce bari ɗauko abokin hira.
Gaskiya ne, ka ce an hito da Fatima kenan.
Wallahi na Da ga Fatima.
Ne, yayi gaskiya.
Eh, da yake abubuwan ne duka da sai a hankali.
Gaskiya ne.
Kai kai dai malam. Ai Malam Aliyu, mu dai gode ma Allah.
Gaskiya Allah shi ne abin godiya.
Kaga hidiman mace? Allah da ya samu gama da duniya lafiya.
Amin.
Amma hidiman mata da kake gani yawan ta isa. Yawan ta isa.
Gaskiya wannan na laifin ma a ce 50-50 aka ƙara. A ƙara 50-50 a kai, amma a ce ɗari.
Je kana da hidima ta mata. Wallahi za ta baka komai ba.
Gaskiya.
Dan hidiman mata in gaya maka yawa gari. Ka ga wannan Fatima da sai dai Allah.
Ka san ku cewa sai ka tuna mani yanzu 'ya'yan shahidai da gare mu yanzu mafi yawanci mata sun fi yawa.
Ai hidima ce yanzu ma ta yi yawa. Shi yasa ma ka ji baka ji labarin haƙin shahada umma da ake ba 100 duk wata yanzu ya kuma 500 ba.
Ƙwarai kuwa. Ka ga yanzu ma ni na ma saka nawa haƙƙin shahada.
Ai ni ma ɗin da dai hakan da kai ma dai gaskiya ɗin na soke nawa. Na soke nawa gaskiya. Kaga da a ce Allah ya sa kowane ɗan uwa ya soke wannan haƙƙin nashi da 500 duk wata, kaga 6,000 kenan shekara. Da kuma ɗan uwa ya soke nashi wannan haƙƙin, to da an samu sauƙi. Saboda an ɗan sa abubuwan da za a wadata iyalan shahidan. Kuma duk da haka ma Malam Yakubu ya Katsina, Allah ƙara mai lafiya da kariya. Kaga yake cewa ya kamata ƴaƴan shahidan da ke kusa da mu da kusa da mu mu ɗan riƙa samun haɗa wani abubuwa haka, ko da ba da yawa ba, misali abin da Allah ya hore mana mutum wancan ya kawo wancan wancan a haɗa a riƙa tare wata hidimai kafin ita mu'assasa ta kawo. To da yanzu aka ce duk abin da za a yi kuma a jira mu'assasa ta kawo ka kafin lokaci a kawo irin wasu an shaida sun buƙaci wani abubuwan, kuma mu riƙa haɗa wani abu tsakanin mu a hankali haka na kusa da mu mu tallafa musu da wasu abubuwa, walau abinci ne haka, mai dawa, mai masara, duk irin wani abubuwan da aka da nau'in abinci da sutura, duka abin da Allah ya hore sai a tallafa ma 'ya'yan shahidai kafin a ce ma'asasa a ce ba yawan jira ma'asasa ta kawo ba sannan a je a ba da da a wanda taimakon kai ne kuma yi ma Allah ne wannan shi mutane.
Gaskiya ne, yanzu tun da ka zo da wannan magana ya kamata ni da kai mu fara haɗa wani abu ko ya yake mu haɗa mu kai ma iyalan shahidan da ke kusa da mu.
Hakan na da kyau gaskiya. Idan muka yi hakan wasu ma za su iya gani ko su ji labari. Kaga su ma ɗin a tsakanin su haɗa su abubuwa kamar dawa, masara da sauran abubuwa da haka nan abincin na kayan sutura sawa za su iya haɗawa su ma su tallafa shahidan da ke kusa da su. Kaga an taimaki addini, an taimaki kai, kuma an taimaka ta kanta mu'assasai. Kaga malam ya kawo shawara mai kyau, kuma shawarar ta yi su malam, Allah ƙara su malam lafiya, Allah ƙara su malam lafiya. Lalle su malam sun kawo shawara mai kyau akan ɗan mata.
Sun a kai, amma a ce 500 biyar. Wannan ni wannan sako ko daga ina ya fito haka?
Malam Aliyu.
Wa alaikum salam. Wai dama kuna nan kenan.
Kana ta faɗa ka kaɗai wa kuma ta ɗauka.
Kai bari.
Na san ka kai baka barin ta kwana.
Wai ku ba ku sani ba.
Eh, ai na san da an maka baka bari. Ni na san da an malihi baka bari. Wa ta ɗauka?
Wai daga majalisar in nake su almota da su abban nan ko?
Eh,
Muna nan zaune kawai he Malam Aminu nan mai an shahada.
Malam Nazifi.
Wai Malam Nazifi. Ya ni din na rufe ma kai din na mai wallahi.
Eh. Ya ce ni kuma.
Shahada da Allah nawa nawa ka ana ansa?
Da dai 200 ne. Da naira 100 ko? Eh malam, 200, 100. Amma a tsaya mana, tsaya mana. Ai ni ne kace ba abin nan ka ba ka gaggawa gare ka Malam Aliyu. Yanzu abin da aka mai da haƙƙin shahada 500 a duk wata. Kai yanzu zan maka bai girkin da Malam Aliyu. Maka da kiran ko ba mutum ba. Saboda
Oke, bakin ku ɗaya kenan. Ka ce kai ma har ya ga da yake Nazifin abokin ka kai Malam Aminu. Wai menene dalilin da yasa aka ƙara har 400 ɗin nan suka tashi 500 biyar?
To dakata. Dama haka nake so a zo nan guraren. Na san ka sauran ganewa.
Abin da yasa nake so ka natsu in gaya maka abin da ke faruwa yanzu. Kana ji na?
Ina jin ka.
Shi wannan ƙarin da aka yi. Ka sai ka tsaya ga gaisa ka Abdullahi zo mu ƙarin nan gida. Ka ci gida, ka yaron nan gida. Haba, za ka ce mutane ka ci gida. To kana ji Malam Aliyu, wannan ƙarin ko ka kai da ka ƙarin ko ka san dalilin ba za ka ce ƙarin yayi yawa ba. Ai in so samu ne ma ƙarhin mu da kuma din ya wuce haka. Wato Malam Aliyu, kana ji na? Yanzu in ka tsaya ka hasasa tunaninka da hankali daga lokacin waƙi a Buhari, waƙi a Buhari ta Disamba, daga wannan lokacin zuwa yanzu, shin yanzu kai kana iya gaya min iyalai sun su ƙaru a cikin bando an can na baya daga waƙa Buhari zuwa yanzu, kana iya gaya min ya ce su ƙaru?
Kai. A'a.
Kaga abin adadin da yawa. To yanzu ka tuna da can muna ba naira ɗari ɗari ana ba wa wancan ƴar shahada wancan fa banda na waƙe Buhari da waɗanda suka haɗe zuwa yau. Shin wani naira ɗari da ake ba su mu bar shi ta isa an wadata su. Shin kana ganin wa'an sai ƙaru ba su yi wa'ancan na baya yawa ba? Wani Aliyu.
Haka ne.
Za ka ji su wa'annan sun yi wa'ancan yawa. Shi yanzu wa'annan ɗari da ita za ka ne yadda ka je kanka maleji haka wanda zai gwagwarmaya ta addini ya gama abin da zai jiwa kuma ga Allah yana addinin hidima shi ya tafi ɗan shi ya zama cikin maleji.
Malam Aminu, ban tari lumfashinka ba, amma dai fa duk da haka kai. Gani nake ƙarin nan kaman yayi yawa.
Malam Aliyu ma gardama garka Malam Aliyu. Yanzu Malam Aliyu, bayan muna da bayan ƙarshe ɗayan shekarar da muka samu daga wancan shekarar ta waƙi a har zuwa yanzu. Kana ji na?
Ina jin.
Shin yanzu ka lissafa man tsadar da muke ciki, tsadar kaya, masarufi, duk abin da ka sani yanzu. Shin da da can baya da yanzu ɗaya ne? Abin da da can za a haɗa a sai na ya shaida na 10,000 yanzu 2,000 ba ko kwado ta sai su yanzu. Su yanayi duka sama kan tsadar rayuwa ga ƙarin jama'a yan shaidai mun samu su. Shin haka kuke yi mu basu cikin fatara talauci ba abubuwa? Malam Aliyu, Malam Aliyu, in so samu ne kuma jin ɗan ma ya wuce haka, amma aka tsaya haka aka ce a ba 500 duk wata ɗaya, wata ɗari ba kuma Malam Aliyu ya garka za ta yi Malam Aliyu. Da zanna nan, dawo nan.
Gaskiya haka ne.
A gyara ka dawo nan. Zanna nan, Malam Aliyu, matsa mashi zanna nan. Ai yanzu Malam Aliyu, wannan rayuwa da kake gani duka komai kuma ya riga da ya canza. Kuma daman Bahaushe ya ce in kiɗi ya canza dole za ta canza. Ko ba ka bane ba? To wannan dalilin shi yasa yanzu ma nan magana da muke da Malam Ali kenan ga tana. Yanzu haka da muke da Malam Ali kenan.
To, da dai to ya za a yi, ai sai a yi ta lamarin dai haka ne.
Abun duba ne.
Dama mun yi magana da Malam Aminu, zai kawo wani abu, kai ma ka daure ka kawo wani abu, ni ma in bada, mu haɗa mu kai wa iyalan shahidan da ke kusa da mu.
To kuma malam, bayan haƙƙin 500 biyar ɗin kuma hada kuma wani abu kuma.
To akai ma ai mace abin ka da falala ce. Ita abin lada abin yawa.
To haka ne. To ni dai cikin tsarin da aka yi na bada wani abu, ni zan bada buhun shinkafa da manja.
Alhamdulillah, sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah.
Malam Ali, salli ala Muhammad wa abin da ake so. Shi zara nake so kaɗa ka fahimta. Na san ka saurin ganewa. To wannan aikin za a yi ma Allah da Annabi. Aiki ne wanda za a yi kuma tsakanin nan musulmi taimaka ma ƴan uwan mu juna musulmi ko ba ka wani ba. Shi sa muka ce to bari mu fahimtar da kai, na san za ka fahimta Malam Ali. Haka ake, kaga Allah ya ba mu lada. To amma ka yanzu sai ka kawo wani abu kai Malam Aliyu, shi ma ya kawo wannan abu, ni ma ya kawo abin da ya ci zai bada ya bada, ni ma abin da zan bada in bada, ya ma haɗa mu tallafin wannan. Su masu gane har suna ce wani abu can haka duka dai abu sunna ta fara daga ina, daga kusan wajen mu ko kusa Allah ta'ala ɗauka a ce an gama masu ma cikin ladan da yi.
To.
Haka Allah samu dace.
To ilahi. To yanzu abin tambaya, mu za mu haɗa kayan mu je mu kai da kanmu ko kuwa?
A'a, ya za a yi wannan aikin? Ai wanda yake hidimai, a wanda ake nashi ne shi za a ba a je ya kai. Malam Nazifi, aka sama Nazifi wanda ya je kace shi.
Na gane Kai!
Ma ƙarin Shi za mu kira mu haɗa mawa sai mu bashi ya je kai iyalan shara na kusa da mu.
Gaskiya ne.
An taimaka ma juna wannan.
Ai wallahi da ban fahimta ba, dan can da ya iske ɗin nan gyam ɗita ne ta yi kawai aiji ne zururin ƙarin yayi yawa. Amma yanzu tunda na fahimta yanzu gaskiya. In mun tashi nan kai ko Aliyu wanda ya riga ganin shi a ce ya je waje na ya karɓo buhun shinkafa da manja.
To insha Allah rabbi kuma a saka alheri.
To madalla, za mu wannan sai an jima ko?
Shike har an jima.
Madalla.
Madalla. Madalla. To shike. Ali.
Zan je in na haɗu da Kai, kai. To ni yanzu kayan nan ma wanda ma zan fara. Kayan ga su kai. Ai ni yanzu wannan ban san ma wanne ma zan fara ba.
Yawwa, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa Malam Ali, kai, amma gaskiya na ji daɗin zuwan ka wallahi. Dama yanzu Sama'ila da yake cewa ni a je a nemo ka saboda aikin nan yayi yawa. Wallahi yake cewa a nemo ka mu ci gaba da aikin nan.
Ai kuma na zo.
Amma irin ta wani gani.
Kayan na rasa ma wa'anne zan yi.
Kana ji a wannan ba shi ba ne za a sa kwanan nan, bari in baka wanda za a yi yau. Yawa, to ga wannan sai ka yi.
To.
In bari ni in je in fara in ci gaba da wannan.
Wai ina ka je? Mun je majalisar Malam Aminu.
Wani?
Muna ta jiran kamar ɗauka ma za ka zo baka zo ba.
Wallahi ka san wannan zagayen an sa haƙƙin mu'assasa ɗin da na zazzaga, wallahi na gaji. Na so in je wajen. Na so in je har zan bi ta can, baka ga ta nan na hito ba, ba ta yamma ba inda na bi. Wallahi can na so in je, kawai na ji na gaji, na dawo na ce bari in zo mu kama aikin nan.
Yake mun yi magana da Malam Aminu da Aliyu. Mun yi magana.
Wani Aliyu ne wannan?
Aliyu dai naka mai saurin fushi.
Kai, yau ai can na baro shi. Na je an san haƙi, ina ta magana a bani haƙi, shi ta gem ɗin shi haƙi da shi da Malam Isiya suna ta gem, wai na yi magana in faƙi ba ma ta ni suke ba. Can na baro su na zagayo in taho na ansa da hannun siyawa ba da sauransu. Wani abu kuka tattauna?
Mun ta yauwa, yanzu ma dai in taƙaice maka zance. Ya ce in na ganka in ce maka ka je ka anshi buhun shinkafa da jarkan manja.
Kai, wai wani Ali?
Ali dai mai fushi.
Yau Ali da na baro ni ko kallo na bai yi ba. Daga ƙarshe ni daga can da na hango su ma na kamar suna ta muhawara kan haƙƙin shahada'u, shi bai yarda da yadda aka yi ƙari ba. Kuma shi ya ba da wannan kyauta?
Shi ya ba da ta.
Ka Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lallai ka Allah Allah gafurur rahim.
Sai ku je ku kai wa sai ku kai wa iyalan shahada'u.
To ni ai wanda wanda ma ya shawo kan shi shi nake ganin ƙoƙarin ya baki ba, saboda a yadda na fahimta bawan Allah nan kai. To zan zagaya wajejen. Dai na ji maganar da muka yi dai, to aji, amma ni ba ni tunanin Ali da wannan abin arziki.
Ka je ka ansa. Ka je a kai wa iyalan shahada'u Kafin ku gama tattara abin da za ku kai musu.
To na yi alam. Zan je in jarraba in gani, amma ni dai ina tsoron Ali.
Ali lahiya lau.
Ali yadda
Ai ya fahimta yadda kake tunanin shi da yanzu ya canza.
To ba damuwa. Zan je in jarraba in gani.
Za ka samu.
To ai da yake dama ka san Malam Ali mutum ne ya fahimta, yan an fahimtar da shi. Ni da yake sanda na je ma hudar da suke yi ta gaban su gaskiya ba wani fahimtar da su ne ba sosai. Amma dai tunda an yi haka, bari in je zan zagaya waje su. Bari dai in je in ci gaba da wannan ɗinkunan, mu ci gaba da ɗinkuka da alkhairi. Ai yayi ƙoƙari gaskiya.
Ya gaskiya.
Ai yayi ƙoƙari. Bari in zo na ci gaba da wannan ɗinkunan.
To madalla.
Eh, to gaskiya ban Allah nan ni ya burge ni. Dan haka kawai tsakanin mu da shi sai dai addu'a Allah saka mai da alkhairi da shi da duk wani wanda ya mai aiki irin wannan. Kuma Allah tabbatar da mu ya ba mu sabati.